Akwai ƙalubale. Ƙalubalen shine waɗancan abin da aka tanadi dimokuraɗiyya saboda su sun samu? Shin tsaron ya inganta ko bai inganta ba? Ilimin da ya kamata a ba mutane al'ummar ya samu inda ya kamata ko bai samu ba? Sannan tattalin arzikinmu ya ingantu ko bai ingantu ba? Sannan talaka na da 'yancin zaɓar abin da yake so ko zaɓa masa ake yi? Sannan talaka yana samun damar da zai je gaya shugaba cewa ya kamata a gyara kaza, a bar kaza, kuma shugaban zai ɗauka, ko ba a samu wannan ba? Sannan talaka yana da hanyoyin da zai iya, idan abu ya dame shi zai kai kuka, ko ba a samu wannan ba? To idan an samu waɗannan, sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Idan ko a'a, an samu tasgaro ko an samu matsala a waɗannan abubuwan, kaga sai a ce to ina hanyar za a gyara wannan abubuwan da za a samu.
Dr. Yakubu Maigida Kachako, masani akan abin da ya shafi harkar magungunan gargajiya da ma sha'ani na fannin tsaro kusan na iya cewa. A wannan Alhamis mai zuwa za a yi ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya, wadda ƙasar ta shekara 26 a wannan tafarki. Shin mu kalli wannan ɓangare naku, ko in ce ya aka kalli waɗannan shekaru 26? Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Dokta?
To da farko dai muna gode wa Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Game da wannan tambaya da kai, shin mulkin dimokuraɗiyya, da farko mu za mu kalle ta ɓangarori da dama. Idan muka kalli dimokuraɗiyya fuskar addini, sai mu ga kamar ba ta da gurbi a musulunci. Amma idan ka zo ka kalli dimokuraɗiyya a cikin al'amarin ƙasa, sai ga cewa mulkin dimokuraɗiyya mulki ne wanda ƙasar aka aro shi daga wasu manya ko kuma wata babbar ƙasa daga cikin manyan ƙasashen duniya. Aka zo aka ɗabbaƙa shi da nufin waɗansu abubuwa kamar guda huɗu haka nan.
Waɗanne kenan?
Na farko dai shine ya zama mulkin mutane su zaɓi abin da suke so ko shugabanninsu da kansu. Sannan su samu ‘'yancin faɗar albarkacin bakinsu ga shugabanni. Sannan shugabannin, sannan ya zama mutum ba zaɓa masa za a yi ba, shi ne zaɓa masa da kansa, kuma su zaɓo wanda suka fi kusa da su. To sannan idan ya zama wannan ne mutum ne ya zaɓa, a yadda a ƙudurin da aka yi wa ita dimokuraɗiyya ɗin, sai ake ganin za a iya cimma buri da nasarori. Sannan kuma ya zama an ba da dama kamar a ce raba shi muƙaman da zaɓar muƙaman, kamar abin da ya shafi executive, wato Ɓangaren zartarwa da kuma legislature, sai kuma Yawa, sai kuma ɓangaren abin nan wakilci kenan ko?
ɓangaren zartaswa. 'yan majalisu.
To ya zama dai a ce an zaɓi waɗannan da kowa an kakkasa masa aikin da zai yi. To idan waɗannan manufofin da sa aka zaɓi aka yi, aka ce mutane, inda misali an yi amfani da manufar ma da su turawan aka aro, da yadda suka ba da abin aka ara haka ake yi, to na tabbatar da za a samu abin da ya fi na abin da aka samu yanzu. Domin manufofin sun haɗa da na farko a ce ‘yancin wato faɗar albarkacin baki. Kaga ɗaya daga cikin manufa kenan. Na biyu, wato samun dama a cikin mulki. Ma'ana talaka ya samu damar da ya kamata ya samu a cikin mulkin da ake yi. Sannan abu na uku shine inganta gudanar da harkoki na ƙasa. Ya zama sun samu inganci wanda su a ganin su idan ƙasa tana mulki hannun mulkin soja ba za a iya samun abin da ake nema ba kamar yadda suke rayawa. Sannan abu na huɗu shine a gina ci gaban tattalin arziki, a samar da shi wanda zai zama ƙasa ta bunƙasa, babu talauci a ƙasar. Wannan daga ciki. Abu na biyar shine a kare 'yancin jama'a. Sannan abu na shida, a kare abin nan dukiyarsu da iliminsu da kuma tsaro. A ba su tsaro a ƙasa, ya zama babu wani abu da zai a taɓa su ko zai iya firgita su. Idan wannan abun ne aka kafa dimokuraɗiyya da shi, kaga ashe wannan za ka iya ɗauka a matsayin abu ne mai kyau wanda da shi aka ɗauka ba da ba a samu ko kuma da ba a faɗa cikin wannan gararin ba.
Dangane da wannan
Sannan abu na gaba wanda za mu iya cewa idan an aikata dimokuraɗiyya ɗan Najeriya zai iya jin daɗi shine Ka kalli 'yancin samar da abin kai. Domin ka ɗauka misali professor a jami'a, idan zai iya zo ya koyar da mutum tun daga matsayin NCE har ya kai digiri har ya zama professor shi ma. To amma idan ka ɗauki mai grade 2 rufa a ƙauye, a ƙaramar hukumar su, idan ya tsaya ya zama kansila, shi professor yana jami'a misali. To shi idan aka zo aka hau teburin da za a je a majalisa a zauna, to shi wancan da yake grade 2 rufa zai iya zuwa ya daki tebur, ya yi gwagwarmaya, ya kawo watakila shawarar da za a kawo garinsu, abin da yawancin professor ba zai kawo ba, duk da cewa shi ya koya masa ilimi. Misali nake baka akan amfanin dimokuraɗiyya. To in an ta tafi a haka nan, to amma shin yadda aka ce a yaɓin a zaɓo mutane suka dace haka ake yi? Wannan shine abin tambaya, abin dubawa.
Da kai wannan dogon sharhi, in aka ce a taƙaice ka amsa wannan tambayar cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko ba ta biya ba, wacce amsa za ka ba masu kallon mu?
To ni abin da zan ce kawai kai tsaye, sai dai in ce to akwai ƙalubale. Ƙalubalen shine waɗancan abin da aka tanadi dimokuraɗiyya saboda su sun samu? Shin tsaron ya inganta ko bai inganta ba? Ilimin da ya kamata a ba mutane al'ummar ya samu inda ya kamata ko bai samu ba? Sannan tattalin arzikinmu ya ingantu ko bai ingantu ba? Sannan talaka na da 'yancin zaɓar abin da yake so ko zaɓa masa ake yi? Sannan talaka yana samun damar da zai je gaya shugaba cewa ya kamata a gyara kaza, a bar kaza, kuma shugaban zai ɗauka, ko ba a samu wannan ba? Sannan talaka yana da hanyoyin da zai idan abu ya dame shi zai kai kuka, ko ba a samu wannan ba? To idan an samu waɗannan, sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Idan ko a'a, an samu tasgaro ko an samu matsala a waɗannan abubuwan, kaga sai a ce to ina hanyar za a gyara wannan abubuwan da za a samu.
A ƙarshe, ba wa waɗannan shekaru 26 maki. Ka ba su maki.
To ni idan zan ba da maki, sai dai in auna da ci gaban da kuma ƙalubale. Saboda haka sai in sakarwa masu sauraro cewa shin tsakanin ci gaban da ƙasa ta samu a mulkin dimokuraɗiyya a shekara 26 da ƙalubalen da take da shi, wanne ne ya fi yawa? Wannan sai mu bar wa masu sauraro su kuma su yanke hukunci cewar menene ake ganin Najeriya ta hau kansa a cikin mulkin da aka yi na shekaru 26 da kuke faɗa, tsakanin ƙalubale da kuma ci gaban da ake ganin an samu, wanne ne ya fi yawa? Sai mu bar masu sauraro su.
To masu kallon mu, kun ji ya ce ya bar muku sai ku ba kanku amsa. Kun ji dai sharhin da ya yi dangane da wannan shekaru 26 da Najeriya ta shafe akan tafarkin dimokuraɗiyya, wanda al'umma suke ta tofa albarkacin bakin su na cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma bata biya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.